Ah, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo? Baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanin nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan basu da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne, burin ta tayo miji na gari. Hakin mace, darajar mace, martabar mace. Hakin mace mai girma ne, sunan mace mai girma ne, darajar mace na da girma amma a gurin uba na gari. Addu'ar mace kullum.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a, sannu da zuwa.
Yawwa. Sannu.
Yawwa, sai dai ban gane ki ba.
Ba lallai kin san ni ba. Domin ba wajen ki na zo ba.
To, ko wajen wa kika zo baiwa Allah?
Wajen mijinki na zo.
Me gidan? Wa kenan?
Mijinki Sambo.
Miji na san mu. To, ina fatan dai lafiya.
Da ba lafiya ba za ki samu damar yin wannan tambayan? Da Allah ko za ki iya kira min shi a waya, ki ce mai yayi bakuwa.
Na kira miki miji a waya?
Har ke wace ce da zaki zo har cikin gidana ki ce in ɗauki wayana in kira miki mijina?
Ba fa abin faɗa ba ne, sai dai idan ke ce kika mayar da shi abin faɗa.
Kina ji? Ga hanya, tashi ki fita. Ki tashi ki fita nace. Ki bi inda kika biyo.
Allah masu gida. Dama ai zan fita, zan bar gidan nan. Amma ki ma nan ba da daɗewa ba za ki bar gidan nan. Kuma idan ya zo, ki ce mai Karima ta zo neman sa. Dama zuwa nan in kare ma gidan nan kallo, in ga daidai kujerun da zan kawo gidan nan ina tashi zuwa.
Ƙarya kike yi yarinya. Idan ma shi ne ya turo ki cikin gidan nan, to kin yi ƙarya, ba dai a cikin gidana ba.
Ai kuwa lallai yarinya za ta baki mamaki nan ba da daɗewa ba. Masu gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati.
Hello Karima, ki fito ga na zo ƙofar gidanku.
To ai ni yanzu gani a gidanka.
Gidana kuma Karima?
Eh, na je gidanka saboda ina so in auna girman falon in faɗa wa kafinta irin kayan da nake so ya min.
Amma dai Karima, amma dai kin san Hafsa tana cikin gidan ko?
To dan Hafsa tana nan sai me? Ni an faɗa ma ina jin tsoron Hafsat dan kana jin tsoron ta ne? Kawai ka wuce, abincin ma ba zan ci ba.
Hello, hello, hello? Kai jama'a, Karima sarkin rigima. Ina jin ki mana. Ban gane menene ke ta kira na haka ba.
Wace ce Karima?
Wace ce Karima? Ya zaki dinga tuhuma na sai ka ce wani wanda kika haifa?
Amma ko ma dai meye tsakaninka da ita, ya kamata a ce kana kishin iyalinka. Ya za a yi ta zo har cikin gidana ta ci min mutunci?
Okay, yanzu kina nufin kin kira ni ne ki rama cin mutuncin da aka yi miki ne ko yaya?
Na kira ka ne saboda in faɗa maka ka ja mata kunne kar ta sake zuwa gidana.
Da Allah ki ga dakata. Gidanki ko gidana? Ki har kina da wani gida ne?
Ko ma dai menene, wallahi kar ta sake zuwa. Dan idan ta sake zuwa wallahi sai na illata ta.
Wisi wisi ya ake ciki? Ya kike?
Lafiya ƙalau wai.
SMB dai ko?
Tun ɗazu nake jira haske a cikin ɗakin nan. Shiru, domin kai ne hasken.
Kinga, ni na to miki ma da abinci na mance shi a cikin moto. Na shigo ina ta masifa. Gashi ko bai samu mami ba.
Gaisawa kawai?
Fiye da haka.
Yanzu na ji bayani. Ya kamata a ce kai ma ka je ka ɗan wanke fuskanka. Domin garin gaba ɗaya ya yi ƙura.
A'a.
To ai gashi kin ce ƙura, kuma gashi na duba miro ni ban ga komai a fuska na ba.
Ka shiga toilet ka duba. Wannan sai an yi wanka ake zuwa a tsaya a gaban shi. Wancan shi ke nuna datti.
Ƙwarai kuwa, na gane karatun.
To shi kenan. Bari in ɗauko maka lemo ka sha.
A'a, kinga. Magana gaskiya ni ba na shan lemo.
Me yasa?
Kinga. Magana gaskiya ina da gastric ulcer. An hana ni shan lemo mai gas.
To amma dai yau kaɗai. Ai dan ka sha iya ne babu wani abun da zai maka.
Shikenan. Ki ɗauko min. Yau dai ɗaya na sha, sai ki ɗan min da kofi sai in sha.
Well, I love. Bari in je in kawo maka.
To baby, gashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kin To amma ya na garin ki ya ɓaci?
Eh, saboda kada bata ma kayanka ne kaga fa kan takalman kafa.
In ji dan zubewar wannan abu ne, ki yi haƙuri. Dan zan yi waya a restaurant a kawo mun wani sai ki bani in sha.
Ba komai ma fa. Kawai dai ban ji daɗi ba ne dai su ɓace kar ya ɓata maka kayanka.
Kin ga, in gidan wannan ne, bari yanzu zan yi waya restaurant a kawo wani lema sai ki bani da hannunki, ko ba shi kenan ba?
Shi kenan. Amma dai ban ji daɗi ba wallahi, ba haka na so ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
To sarkin rowa, ina kuma za ki je da kayan da aka kawo?
Hajiya Inna.
Hafsa.
Dama kayan lemo ne fa na ji ina jin sha'awa, sai na ba ma yaro kuɗi ya je siyo.
Allah sarki bawan Allah. Mutumin nan yana iya ƙoƙarinsa a kanki, Sambo. Amma ke kullum burin ki ki tona masa asiri, Hafsa. Kullum.
Wallahi Inna, ba tonon asiri ba ne. Tashi ne ina jin kwaɗayin kayan marmari, shine na ba ma Bala ya siyo min.
Duk da haka baki kyauta ba, Hafsa. Kin san shi namiji mai ƙoƙari da yake hidimta a gida, to baya so a riƙa nuna masa gajiyawarsa.
Ban ɗauka hakan zai ɓata masa rai ba ne, Inna.
To banda abinki, idan kika san kina son wannan su lemo da ayaban, kika faɗa masa, ai zai kawo miki har gida.
Ki yi haƙuri Inna, na ga ranki ya ɓaci.
Hafsa, ai dole raina ya ɓaci. Ki sani ku biyu ne kawai na haifa. Yanzu yau idan aka wayi gari aka ce aurenki ya mutu, ai kin ga idan hankali ya yi dubu ya tashi.
Wallahi Inna, Sambo ne kwata-kwata baya kyau.
Ina jin ki. Me Samban yayi?
Ba komai.
Hafsa, ya kamata ki natsu. Ki sani mu kaɗai ne jininki. Kuma abin da nake so da ke, ki daina biye wa Safina. Dan Allah dan Annabi. Kuna ƙuƙƙulla shawarwari wanda ba su da amfani. Yanzu Hafsa, duk duniya idan baki samu kin mana ba, to wa kike da shi da zaki yi wa? Shi ne albarkar. Yau idan mijinki ya yi mana hidima, to fa ki sani fa, ba fa a littafin ki za a saka ladan ba, a nasa za a saka.
Insha Allahu Inna, zan gyara. Ni ma bana jin daɗi a ce bana miki hidima da gumin jikina. Ko shawaran da Safina ta bani, cewa ta yi ni ma in fara business, in riƙe kaina da kaina.
Masha Allah. To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma Allah Ubangiji ya sa wa kasuwanci albarka. Kuma na san idan har kika gaya Sambo, to shi ba fa ƙaramin aikinsa ba ne. Na san zai buɗe miki babban shago a kasuwa. Ki ta neman kuɗinki.
Ai da kin tsaya in na gama abinci kin ci tukunna kan ki tafi.
A'a. Ni ba na son Hannatu ta dawo ta same ni ban gama girki yau.
Alaifa.
Barka dai, sannan ku da zuwa.
Masha Allah, amma ke baƙuwa ce a wajen aikin nan ko?
Sabuwa ce a nan. Amma a wajen ku a yanzu abokiyar cinikayya ce.
Gaskiya ne 'yan mata. Ai irin ku ake buƙata irin wannan wajen damu.
Manaja yana ciki kuwa?
Eh, yana ciki, na muku iso da shi ne?
Gaskiya ina buƙatar haka.
Kar ka ji komai, ba ku da matsala. A kowane lokaci muna maraba da masu zuwa siyan kayan mu.
Kai, Alhaji, wajen na akwai kaya.
Gaskiya na yi mamaki yanda Alhaji ya ɗauki sakatariya mace. Shi da ya ce min ba zai taɓa ɗaukan mace ba.
Kai Alhaji, duk cika baki ne. Yanzu ba gashi ya je ya ɗauko wata ɗale ya aje a gefensa ba.
Ato.
Yawa, ya ce mu ƙarasa.
Sau na godiya.
Eh to ba damuwa. A hakan yayi, it's okay. Insha Allah. Yeah, I will get back to you. Yanzu da Allah ka ɗan min afuwa, na yi baƙi ne. Yeah, we will talk later. Thank you. Na gode sosai.
Ah, ya Hujjaj. Ya Hujjaj, ashe ku ne?
Wallahi.
Masha Allah.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Kaga ana ta fama da jin wallahi tallahi.
Ah, yaushe kika zo?
Eh, na zo ai tun ɗazu baka nan, shine na je na dawo.
Okay. To Mariya, za ki iya tafiya. You can go.
Me siri ko manaja?
Gwara da kika gyara masa. Haka ya kamata ki ci gaba da kira ta.
Anyway, whatever dai. You can go. Za ki iya tafiya.
Okay.
Yeah, then labar.
Bai kamata ta tafi ba, saboda Alhaji ya nuna cewa za ta iya mana jagora wajen zaɓen motoci nan gaba.
To ai ƙara ta tafi ta je ɗin, saboda kaga can ɗin ba kowa, kan wani ya shigo ba a sani ba. Shine ai. Yes, you can go.
Okay.
Yeah.
Sai kun fito.
Ya Hujjaj, ya ƙoƙari, ya hidindimu, ya fama da jama'a. To masha Allah. A gan mun da ake ta fama.
Wallahi na ga abubuwan naku ana ta samun ci gaba. Shi yasa na ce ni ma bari in zo ɗebi nawa kasa.
Kin ga karki cinye ni da masifa, in dai kek ce zan sayi miki wata. Tunda mun riga da mun cinye na birthday. Eh wallahi, Umma ce ta aike ni, amma kin gani yanzu gani ina dawowa, ina shigowa. Malam, lafiya ka zo ka tsaya min a gaba?
Haba 'yan mata, ai lafiya ce take sa a zo a samu mutum inda yake.
To da ka fara mai zamma.
Ah, 'yan mata kenan. Dama ba komai ba ne ya sa na tsaya. Bai kamata a ce kyakkyawar mace irin ki ba, a ce kin tsaya a cikin rana, rana tana dukan minki. Ya kamata ki zo mu je in rage miki hanya. Daman zuwa zan ɗauko yara daga makaranta, kin ga sai in kai ki daga nan sai in biya in ɗauko su.
Kaga, ni ba 'yar iska ba ce.
Kin ga. Dan Allah, kar ki tafi. Ko ba komai da Allah ki sake ban namban ki.
Ta siyarwa ce.
Wannan namba ko da nawa ce zan iya siyan ta. Ina buƙatar abin wannan namba. Kin ga. Dan Allah kawai ki shigo mu tafi.
A'a. To, ikon Allah. Hajiya, har yanzu baki ci abincin ba?
Ai sai da na ci abinci sannan na fito.
To, ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah. Ya wajen su uwar biyu?
Suna can lafiya ƙalau wajen su.
Ana can ana ja.
In to ya za a yi?
A raba lafiya.
Amin, amin.
Dama Safina ce ta zo min da wata magana. Ta zo za su yi magana ki tsore ta.
To gaskiya ni kin san bana son tsegumi irin na yara. Shi yasa tana zuwan min da maganar na kora ta.
Banda abin gaji, mai 'ya'ya mata ai baya kulle ƙofar ƙorafi da wuri.
Wallahi gutsuri tsoma ne kawai irin na 'ya'yan zamani. Abu ɗan kaɗan kawai sai ki ji an kawo shi gida. Kuma yanzu kin ga kana buɗe ƙofa to sai ki ga abin ya yi girma.
Amma dai gaji, sauraron damuwar 'ya'yanka shi yake gasawa ka gano halin da suke ciki da mai.
Ai in dai akan Hafsa da Samba ne, to ni duk ɗaya nake ɗaukar su, babu wani bambanci.
Gaji, yau ko 'yan biyu Samba da Hafsa suka fito, ai dole za a samu saɓani tsakaninsu. Kuma ina guje miki buɗe ƙofar ɓarna nan gaba.
Shi yasa tun farko na yau tufka hanci. Shi yasa da Safina ta zo na kora ta. Zuwaira, gaskiya ina jin nauyinki. Kin ga mun taso a wuri guda. Ba na son ki zo ki yi abin da zai zo ya zuba mana da mutunci.
Shi kenan, Allah ya wuci zuciyarki, amma gani ne mun zama ɗaya. Shi sa na ce bari in na kaina, amma tunda abin haka Allah ya baki haƙuri.
To, Hajjaji, na gode da ziyara. A gaida gida.
To amin, barin tashi ta. Allah ba mu alkhairi.
Amin. Yau na ga wannan jaraba. Yaran nan da 'ya'yana ne, ni na reni abuna. Amma dole sai an rinƙa min katsalandan a cikin al'amarin yarana. Kai, wannan rayuwar dai ba ta yi ba wallahi. Haba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shi ne tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lalle yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Mene ne?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa, idan ka gama yansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda, Da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Waki muku ɗinki ne, Maman Nura. Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar dimet, ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ga babanku nan ya zo, kun ga ba sai na kai ku gida ba, na huta ni ma. Ku tashi ku je gurin babanku.
Lafiya kalau, lafiya kalau Walid. Ya makaranta? Da fatan dai kun yi karatu ko? To shikenan, ku zo mu tafi gida.
Saboda ka ɗauko wannan yarinya, ai ba sai ka nuna min ka canza sheƙa ba.
Ai Munirat, ban yi tunanin zaki tanka min ba.
Wallahi san ba ka bani mamaki. Saboda ka ci moriyar ganga? Babu fa inda zaka je, wallahi sai ka gaya min matsayina a wurin nan.
Ke na fuskanci rashin hankalinki ya fara yi miki yawa. Kar ki sake ki ji kunya wajen abokan aikinki ba.
To ka sani, ka rubuta ka ajiye, wallahi bashi ka ɗauka. Tun da muka fara wasan nan sai mun ƙarasa shi.
Yau ka biya son mata, su ne ka kawa gata, ka kyala amintata, ka zaɓi ka sha gauta, ka yarda ka cutawa matar ka, to maza kai to. Haƙin mace, haƙin mace sauke shi.
Haƙin mace, haƙin mace, haƙin mace, haƙin mace, haƙin mace, haƙin mace, haƙin mace.
Haƙin mace, haƙin mace sauke shi.
Wato gaskiya Alhaji, amma fa gaskiya ka iya zaɓe.
Domin ka san ita kaɗai ce wannan motar da ta rage mana a nan kamfanin namu.
Sani, ba daga ni ba ne. Wannan zaɓen motar daga ma'aikaciyar ku ne.
Alhaji, ya kamata a biya ta kuɗin zaɓen motar nan.
Yawwa, zan kawo abokina ki duba masa mota. Amma kuɗin ta akawun ɗinki nake so a sa.
Godiya nake, Alhaji. Allah ya ƙara buɗe.
Yawwa, da Allah ba damuwa.
To Alhaji, godiya nake. Allah ya ƙara buɗe. Gashi Alhaji. A sauka lafiya.
To ina godiya.
To ba damuwa. Yawwa.
Yawwa, zan turo yaro zai zo ya ɗauke ta.
Ok, to ba matsala Alhaji.
Mota ta yi kyau sosai. Yawwa.
Wallahi bari ki ji na gaya miki.
Mariya, ba girin girin ba ta yi mai. Ko bari ki ji na gaya miki, kar ki je garin neman gira ki rasa idanunki. Ki dai ba a hankali.
Gaskiya ne, ban ga laifinka ba. Dama ita hassada ba ta ɓuya. Kuma ko da an yi ƙoƙarin ɓoye ta a cikin zuciya, dole sai ta bayyana a cikin fuska inda aka yi a faita aikin banza.
Haka za a ƙare mu zuba ni da ku magana.
Za dai ki yi ki gama wallahi, amma tabbas Oga Sambo ya ɗebo ruwan da zai rusa kansa.
Wannan yarinyar? Ga har yanzu baki gaya min sunanki ba. Gaskiya ya kamata ki faɗa min sunanki.
Sunana Aisha Umaira.
Aisha Umaira, gaskiya sunanki yayi daɗi sosai.
Umaira ake kira na da shi.
Wallahi har kin sa na ji kunyan ni faɗa miki sunana.
Ka ɗauko yara a makaranta, ka tsaya kana ta surutu.
Kinga kawai ne zaki iya kira na da Sam.
Sam me?
Kinga kawai zaki iya kira na da suna Muhammad, sunana Muhammad.
Muhammad shine sunan na gaskiya?
Kinga zaki iya kira na da kowane irin suna, mutukar daga fatar bakin ki ya fito zan ji daɗi. Kinga sai mun yi magana. Gashi kiyaci.
Na gode.
Ba komai.
Gaskiya Safina, wallahi ban san ta ya zan gode miki ba.
Haba Hafsa, ai tsakanina da ke babu godiya. Dan ma babu kuɗi da yawa a hannun abban yara, ai da ma sun fi haka ai.
Ummin dai kuɗin tafiya zaki da su, ki sissiyo min duk abin da ake buƙata saboda kin san yaya ya hana wani fita.
Alaikum salam, ‘yan makaranta.
Amin wa alaikum salam. ‘Yan makaranta. Ya kuka makara ba ku dawo da wuri ba?
Ba ku ga antin naku ba ne?
Lafiya kalau, ya makaranta? Sannan ku ko?
Ya kuka makara ba ku dawo da wuri, ko abba naku bai je ya ɗauko ku ba ne?
Ya ɗauko mu daga makarantar, yawo yake ɗaya har da ɗauko wata. Wai sai ya ce wai kanwar Uncle Jamilu ce. Yake ta siya mata abubuwa, mu bai siya mana ba.
To shikenan, haka da Allah bana son surutu. Ku je ku cire kayan ku kusa na Islamiyya maza. Babana, maza je a cire kaya a sa kayan Islamiyya ko?
Haba. In har ba zai iya jigilar ɗauko su da kai su ba, ai gwara ya sama musu a daidaita.
Wallahi ni duk ba wannan ne ma yake damuna ba. Rayuwar da Sambo yake sa yarana a ciki. Wannan abin shi yake bani tsoro, Safina.
Kar ki damu da hakan, kuma kar ki nuna musu. Ai shi ma uba ne. Wataran zai ji kunyar su.
To, Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Amin
wa alaikum salam.
Sanda dawa. Sanda dawa. Sanda dawa.
Ina wuni, Sambo?
Lafiya ƙalau. Hafsat, wani irin wulaƙanci ne zaki bar ƙofa a buɗe? Salon barayi su shigo su ɗauki kaya, saboda in aka ɗaukar min kaya baki da asara.
Ka yi haƙuri. Mantawa ne, insha Allah ba za a ƙara ba.
Hakkin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne, burinta ta yo miji na gari.
Hello? Dala ka ɗan jira ni, kai haƙuri, ga nan bari in ɗan yi wanka in ɗan canza kaya sai in fito.
Hakkin mace, darajar mace, martabar mace. Hakkin mace mai girma ne, sunan mace mai girma ne, darajar mace na da girma amma a gurin uba na gari. Addu'ar mace kullum fatan nasara da alaƙa. Burin mace kullum.
Wai yaya ne? Yaya ne Messi? Kina wuta fa Messi. Ke shi kenan daga fara aiki gaba ɗaya yanzu kin fara samun kuɗi, kina ta jan kaya.
Jamil, ashe haka abokinka yake da kuɗi?
Kin ga Messi, wannan ma fa kaɗan kika gani. Shi sa kika ga na janyo ki wannan tafiyar, saboda ni kaina akwai abin da nake so na yi achieving, kuma dole sai da ya mace zan yi achieving ɗin abin da nake buƙata. Don haka wannan so mun taɓa ne.
Sai dai kamar hankalinsa baya kaina sosai.
Kin ga da Allah, wannan fa duk ba matsala ba ce. Matarsa ta sunna ma fa hankalin shi baya kanta. Ki a hankali, ni da kaina zan juyo miki da hankalin Jamilu. Eh, ya zama ke kaɗai yake kallo, ya zama babu wanda yake kalla sai ke. Messi dole ne. Messi tamu, eh.
Sister?
Na?
Wai me kika fahimta game da wannan patient ɗin da muke gasa mata ruwa?
To ni mai na fahimta a ci game da lalura ta banda damuwa da bakin ciki da namiji ya dasa mata a zuciya yana nema ya kashe ta.
To amma ke yanzu me kika ji suna faɗa a kai?
Ni fa yayin da na ji suna ikirarin cewa za su ɗauki fansa a kansa da ita da ƙawarta. Haka na ji suna tattaunawa.
Namiji kuma?
Fansa ma kuwa za su ɗauka a kansa saboda cutarwar da yake mata ya yi yawa, sister. Abin is too much wallahi, bai ma kamata ba. Kuma yana shigowa asibitin nan ba har da matarsa. Abin bai ba kwata-kwata.
Har cikin asibitin nan da matarsa?
Yes ma kuwa, asibitin nan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Abba Ummi. Abba Ummi. Abba Ummi.
Hafsat, wani irin rashin hankali ne? Baki da hankali ne?
Don Allah kai haƙuri, Abban Ummi. Wallahi mantawa ne na bar ƙofan ban rufe ba.
Ke da Allah dakata ki ji. Ni fa ba zan ɗauki wannan rashin mutuncin ba da wannan zariyar da ake min a cikin gida. Ko ba haka ba, in mijin nata ba shi da hankali to ni ba haka nake ba. Ni ba zan ɗauka ba wallahi.
To kai haƙuri, na ga ranka a ɓace ne akan na bar ƙofan a buɗe.
Wanne kuɗi kuma na gani a hannunki?
Safina ce ta kawo min kuɗin ta ce in ɗan yi jari, in ɗan fara sana'a.
Wace iriyar sana'a kenan?
Na zauna na natsu na yi tunani mai kyau, na ce ko in fara saida ko zoɓo ne.
Kar ki raina min hankali. A gidana? Soɓo? Wallahi ƙarya ne.
Haba Abban Ummi, kai ma ka san ina buƙatar kuɗi, sannan zamana a haka ai ba zai yiwu ba.
Ok, na gane. Bayan na hana ki fita, shine kika sauya sabon salo, za ki dinga shigo da ƙatti gidana da niyyar wai siyan wani soɓo ko?
Wallahi ba abin da kake tunani ba kenan.
Wallahi in har kika kuskura, kika aikata abin da kika yi niyya, wallahi sai na nuna miki waye Sambo.
Haba abban Ummi, wannan ne kuma baka isa ba. Ka hana ni kuɗi, sannan na fito da hanyar da zan neme su, kuma ka hana ni in neme su?
To tunda na hana ki hanyar neman su, ai mataki ya kamata ki ɗauka.
Wallahi sai na yi sana'a a cikin gidan nan. Ai firij ɗin da kuɗi na na siya ba da kuɗin ka ba.
Ok, haka zaki ce? Shikenan, tunda da kuɗin ki kika siya, zaman fridge ɗin a cikin gidan nan ya ƙare, ki ɗauke shi, ni zan kawo nawa.
Wallahi san ba kai mugu ne, zuciyarka irin ta Fir'auna ce. Na yi nadama aurenka a rayuwata.
Hafsat, ni kike haɗawa da Fir'auna?
Na faɗa, wallahi ba zan taɓa yafe wa zaluncinka ba.
Na fi ki rashin mutunci wallahi.
Wallahi ko kashe ni za ka yi ba zan fasa abin da na yi niyya ba.
Wallahi kina ƙaunar Allah. Duk abin da kika yi niyya, ko baki fasa ba, ba kya ƙaunar Allah.
Ki yin gani.
Ya mace da yayi amana ce, halitta mai daraja ce. Duk wanda ya zo a misalai, ya mace na a dalilai. Akwai haka ko a makalai, biyayya na a farillai. Hakkin mace dole a sauke shi domin ai ƙarashe na gare. Hakkin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne, burinta ta yo miji na gare.
Ƙawata, ki ce dai sabon kamu kika yi.
Sabon hauka dai.
Kamar ya sabon hauka kuma?
Kin gaishe nan har da yaransa.
Kin ga, ke ina ruwanki da yaransa? To ai irin waɗannan sun fi sake kuɗi ma. Ni wallahi irinsa ma nake nema, sugar daddy ba?
Hana, kin san ina son mutum ɗan kwalisa. So kike abokan da ƙawaye na su mun dariya?
Wani irin dariya kuma?
Kin ga tarkacen da ya kawo min daga haɗuwan farko, wallahi ni kunya sama na ringa ji da na yaran shi.
Wani irin dariya kuma? In sun miki dariya sai me? Kar ki manta fa, ki duba irin tagomashin arzikin da yake gabanki yanzu. Kin san dai muna gama kandi, magana aure ce za ta fara zuwa. Gwara tun yanzu ki tashi tsaye. Ba kya son aure kenan?
Ke yanzu daga gama makaranta idan aka ce za ki aure sai ki yadda? Ai sai na gama more duniya na wallahi.
Kin gani kam kawai na ƙosa na bar gidan nan ne.
Ko baki bar gidan nan ba, idan kika samu banza kamar nawa, za ki ringa cin kuɗinsa kuma ki zauna a gidan nan.
Allah ƙawata.
Wa yake da suna? Kin ga har na manta ma sunan da ya gaya min.
Wallahi Humaira baki da kirki. Kin iya karɓe mata kaya amma ba kya son sa, ko sunan shi ma kin kasa riƙewa.
Wallahi sunan 'yan ƙauye ne ma da shi, kin gani har na manta ma abin da ya gaya min. Wallahi kin ga kayan da ya haɗa min ne ma in gaya miki yasa ni na kula shi ma na bashi namba na.
Kin ga ƙawata, ke fa duniya ta riga ta buɗe miki ƙofa. Abin da zai fi kyau shine ki miƙa hannu biyu ki tarbo mana shi.
Allah ƙawata? Zancen kike so, ai yanzu dole ne mu samu hanyar da za mu rinƙa casar samari muna maganin su wallahi. Ƙawata.
A haƙƙin mace kwai tufatarwa, sannan da shayarwa, ciyar da ita da koyarwa, a haɗa da kulawa. Ya mace da ya amana ce, halitta mai daraja ce. Duk wanda ya zo a misalai, ya mace na a dalilai. Akwai haka ko a makalai, biyayya na a farillai. Hakkin mace dole a sauke shi domin ai ƙarashe na gare.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakin mace, hakin mace, hakin mace, sauke shi. Hakin mace, sauke shi. Hakin mace, hakin